سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم أيها الأخوة. In ba mu mance ba, akwai littafin da muka fara karantawa in mun sami irin wannan lokaci, shine littafin ainihin tauhidi. In ba mu manta ba, a baya mun karanci farkon waɗansu abubuwa guda huɗu da aka yi bayani cewa idan mutum yana so ya zama cewa shi musulmi ne na gaskiya, musulmi ne na ƙwarai, wanda Allah ya yarda da shi, Allah ya yarda da musuluncin shi, to dole sai ya haɗa waɗannan abubuwa. Na farko shine dole ya san ubangijin shi wanda ya halicce shi. Aka kawo misali ta yaya mutum zai gane akwai Allah, ce to ya duba ainihin makhluqat, abin da Allah ya halitta, ta su ne mutum zai gane cewa lallai Allah gaskiya ne, domin babu wani abu wanda ba ainihin an same shi ba ne in banda Allah. Allah shine bai da farko, Allah ba samamme ba ne. Amma duk wani abu wanda ba Allah ba, duk yadda yake tsone ma ido, akwai wanda ya yi shi. Saboda haka in aka koma ana nan ana tafiya, sai a koma kuma dai ƙarshe zuwa ga Allah ne. An gane ko? Waye kaza, waye kaza, wane ne? Na kawo misali wanda ya kujera, kafinta. To waye kafintan nan? Ai Allah ne. Duk dai a ƙarshe an koma zuwa ga Allah. Kafintan nan wasu kaya ne na Allah ya harhaɗa, ƙarfe da ainihin katako, kusa ainihin ƙarfe ne, ainihin dukiya ce ta Allah, tana nan a ƙasa. A ƙarshe dai dole sai an koma wa Allah ɗin nan. Saboda haka in kana so ka san Allah, sai ka fita waje ko a cikin inda kake, kai kanka ma aya ce, in ji Allah. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Wai ba ku da hankali ne, ba za ku iya tunani ku gane lallai Allah ne ya halicce ku ba? Saboda haka na farko aka ce dole ne mutum ya san ubangijinsa. Don me? Idan mutum ya san Allah, yana da wuya ya haɗa Allah da wani. Don in ka san abu, da wuya a rikitar da kai. Amma in baka san shi ba, dama kana jin shi ne, to kawai shikenan, duk abin da aka zo aka ce maka Allah ne, sai ka bi, ka ɗauka Allah ɗin ne. Allah ya sauke. Ya ce ainihin abu na biyu shine mutum ya san ainihin wane ne annabin shi. An gane? Ainihin al'asal thani idza qila laka ma dinuka, shine mutum ya san addininsa. Bayan ka san ubangiji, sannan sai ka san wani addini ne ya kamata ka yi. Domin in ka san Allah, Allah ba zai barka haka kawai ba. An gane? Allah ya ce bai halice mu don wasa ba. Allah kuma bai halice mu don ya rinka kallon mu haka nan. A'a, ya halice mu ne wata manufa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Allah ya ce ban halicci mutum da aljani ba sai don su bauta mu. Wannan shine dalilin da yasa aka halicce mu. Ba don haka ba Allah ba zai halicce mu ba, don Allah bai da buƙata a wurin mu. Babu abin da za mu yi mu abin ko mu ɗebe markewa ko mu taimaka mishi don wani abu. A'a, Allah ba ƙasashe ba ne. Allah ya wadatu da ainihin taimakon mu. An gane? Saboda haka ainihin ka san addinin da zaka yi, in an tambaye ka, ka ce diniyar Islam, addini na shine addinin musulunci. Wa huwa al-istislam, musulunci shine gaba ɗaya miƙa wuya, ka yadda duk abin da za ka yi sai yadda aka ce ka yi, ka yadda baka da wata iyawa taka sai yadda Allah ya ce ka yi. Wannan shine ainihin miƙa wuya baki ɗaya. Duk abin da za ka yi rayuwarka, ka yadda cewa addini ce. An gane? Wal iz'an wal inqiyad, ka riya, ka tabbatar a zuciyarka haka ɗin abin yake, kuma ka tabbatar cewa ainihin za a ja ka ɗin bayan ka miƙa wuya ka yadda ila Allah, zuwa ga Allah ta'ala maɗaukaki. Wa dalil qawluhu ta'ala, inna ad-dina inda Allah al-islam. Yace dalilin da aka ce babu wani addini da yake karɓaɓɓe a wurin Allah sai addinin musulunci. Yace Allah ne da kansa yake faɗi a cikin littafinsa, inna ad-dina inda Allah, inna ad-dina inda Allah al-islam. Babu wani addini a wurin Allah face addinin musulunci. Shi Allah ya recommending shi, Allah ya yarda da shi, shine in kai zaka zauna lafiya a wurin ubangijinka. An gane ko? Kuma Allah yana cewa, wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk mutumin da ya riki wani addini wanda ba addinin musulunci ba, ya yarda shine addinin da zai yi, Allah ya ce ba za a karɓa ba har abada. Allah ce ba za a karɓa mishi ba wannan addini don a yi mishi sakamako ya samu ladan wannan aiki da yake, har abada. Lan, an kore gaba ɗaya, har abada Allah ba zai canza ba ya ɗauki wani addini cewa shine addinin shi ba addinin musulunci ba. An gane wannan? Allah ya ce ba zai karɓa ba. Kuma shi irin wannan mutumi wanda ya riƙi wani addini wanda ba addinin musulunci ba, Allah ya ce yana daga cikin taɓaɓɓu wanda suke masu asara. An gane? Zai wayi gari ya tara ayyuka, ya je lahira ainihin ayyukansa sun zama kora.
Wa qadimna ila ma amilu min amal faja'alnahu haba'an mansura. Allah ya ce za su zo mana in sun mutu da ayyukan su wanda suke ganin cewa ayyuka ne na ƙwarai. Allah ya ce sai mu sanya wannan aiki ya zama ƙura abin kaɗewa, a rere abin a kaɗa ta a cikin iska ta tafi, shikenan ba yi da aiki, ya tashi zero. Wannan shine wanda ya riƙe wani addini wanda ba addinin musulunci ba. Allah ya tsare mu. An gane ko? Wa huwa mabniyun ala khamsati arkani. Yace kuma addinin musulunci nan, kalmar musulunci abu ne a dunkule. Yace an gina wannan addini akan abubuwa guda biyar. An gane ko? Na farkon su shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Farko shine mutum ya shaidar babu wani abu da zai bauta mishi, babu wani abu da zai karɓi doka daga wurin shi sai Allah. Duk abin da zai yi na Allah ne, yadda Allah yake so kuma haka zai yi. Shine ma'anar la ilaha illallah. Alkawari ne babban mutum ya ɗauka zuwa ga ubangijin shi, ya yadda ba abin da zai yi sai na Allah, duk abin da ba na Allah ba ya bar shi. An gane? Wanda baya son Allah ma shi baya son shi, ba hanyar su ɗaya ba, abokin gaban shi ne, makiyinsa ne, ko da makusancinsa ne. An gane? Ya yi alkawari shi kenan, an tabbatar mishi. Kuma Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, wai ba zai karɓi ainihin ibada ta wani annabi ba sai ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya yadda sauran annabawa gaskiya ne, imani da su wajibi ne. Wanda bai yi imani da ɗaya daga cikin waɗannan annabawa ba, kamar bai yi imani da baki ɗayan su ba ne. An gane ko? Amma babu ainihin bauta da ibadar da zai yi ta wani annabi sai ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anan wannan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya yadda shine annabin da Allah ya aiko mishi a zamanin shi, kuma shi zai aiki da ainihin shari'arsa. Allah ya samu dace. An gane? Alkawari ya tabbata tsakanin shi da ubangijin shi, ba zai yi komai ba sai na Allah, kuma a bisa koyarwa irin ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine gini na farko, ko ainihin ɓangare na farko daga cikin wannan abin da aka gina ainihin musulunci a kansa. Wa iqamis sala wa ita'iz zaka. Sannan ainihin mutum yayi sallah irin wacce ainihin Allah ya umarci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koya mishi. Shine annabi yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. An gane? Alhamdulillah, an ruwaito mana irin yadda annabi yake sallah, ba mu gan shi ba. An gane? Amma mun yi imani da shi, mun tabbatar ya yi sallah, kuma an ruwaito mana irin yadda yake sallah. An gane? Saboda haka in kana so sallah ka ta zama karɓaɓɓiya, ka yi sallah irin ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Tsarki mai kyau, alwala mai kyau, tsayuwar sallah mai kyau, karatu mai kyau, ruku'u mai kyau, sujjada mai kyau, ɗagowa mai kyau, sallama mai kyau. Ka'ida ne wannan. Duk abin da za ka yi, in kai gudu gudu ba sallar, kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce. An gane? Muna kullum mukan kawo misali da wannan mutumi wanda ya zo yana sallah a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana kallon shi, ya idar da sallah, ya zo ya mar sallama, sai ce ka koma kai sallah, ba ka yi ba, ba haka ake sallah ba, ko ba ka yi sallah ba. Har sau uku yana zuwa yana sakewa, yana gaya mishi ka koma. Ƙarshe ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi, ya koya mishi yadda ake sallah. An gane? An ce wannan mutum shekara ta 40, ba wai ya shekara 40 yana sallah ba. An gane? Shekarar shi 40 a wannan lokaci, domin riwaya ta zo kamar shekaru nawa, sai ce shekara 40. Wasu sukan ce ya shekara 40 yana sallah. A'a, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kansa bai shekara 40 yana sallah ba, domin an saukar da sallah wajen ainihin kusan ainihin shekaru 10 bayan an aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gab da za a yi hijira daga Makka, a lokacin ainihin abin nan sallah aka ba annabi sallallahu alaihi wasallam umarnin yin sallah. Saboda haka kaga kenan shekarun mutumin ne 40. An gane? Yace wallahi da ka mutu kana irin wannan sallah, wallahi da ka mutu ainihin ba akan tafarki na ban ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai ba sallah ce irin ta annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sallah yake yadda ya ga dama, yana buga goshin shi yana tashi kum kamar an jefar da ƙwallo. Wannan ba sallah bace. In yayi ruku'u babu nutsuwa sai ya miƙe, wani ma bai miƙe gaba ɗaya sai ya tafi sujada. Yace wannan ba haka ake sallah ba. Sannan ya koya mishi, ya ce lokacin da kai kabbara ka daidaitu, sannan ka yi karatu mai kyau. Bayan ka karanta Fatiha, ya ce faqra ma tayassara min alquran, ka karanta duk abin da ya sawwaka bayan Fatiha, amma Fatiha dole ne in ta samu, sannan wani abu da ya biyo baya na wata sura ta daban ko wasu ayoyi daban, gwargwadon abin da ya sawwaka ga mutum. Yace bayan ka yi wannan sai ka yi ruku'u, kar ka yadda ka dago daga ruku'u sai ka nutsu, ainihin kasusuwanka wanda suka buɗe sai sun gama buɗewa kyam. An gane? Yace sannan ka daga. In ka daga ba tafiya za ka yi a guje kana sujjada ba, a'a, gudun me kake, ina za ka? An gane? In ka mutu a wannan lokaci, alhamdulillah.
Sauri ba wurin zuwa, ba haka ake so ba. Yace in ka miƙe, to kar ka yadda ka tafi sujjada sai kasusuwan nan da suka buɗe sai sun koma daidai yadda suke, sannan ka tafi ka dungura ka yi sujjada. Yace lokacin da ka kai goshinka ƙasa, ba ɗagowa za ka yi ba, a'a, har ma ya kwaɗaitar da mu wani abu: wa amma fi sujudi fajtahidu. Lokacin da kuke sujjada, ku yi ta ƙoƙarin gaya wa Allah bukatocinku, ku yi ta roƙon Allah. Wanda yake da wasu bukatu, da wuya ya ɗago da sauri, ko da shi kaɗai yake sallah. Saboda haka ya ce bayan ka yi wannan, in ka ɗago zaman sujjada kenan, ka tabbatar cewa ka zauna da gindi, ka zauna ka kafa kafa ainihin haka, ka zauna akan cinyarka. Sannan ya ce kar ka yadda ka sake komawa sujjada sai kasusuwan ka nan da suka daga su ma sun sake daidaituwa sun koma. An gane? Yace in kai wannan, sai ka sake dungurawa. In ka dungura, wannan kashi sai sun buɗe. Sannan bayan ka yi wannan, ka miƙe tsaye. Ce haka za ka yi sai haka gama sallaka. Raka ɗaya ya koya mishi. An gane? Wanda ya iya raka ɗaya zai iya raka a dubu. Allah ya samu dace. A saboda na'am, wa alaikum assalam. A ya ce ina hukuncin mutumin da ya bi liman a irin waccan sallah wacce ake yin haka? Ai hukuncin su ɗaya ne da wanda kai kai kadai. Babu. Subhanallah, a'udhu billahi. Kuma ba ka ɗan yi musu yan nasiha kaɗan ba? Da an tashi sai ka ware liman ɗin gefe, to gaskiya ba haka ake yi ba. Kaji, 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 wani mutum ya yi irin wannan sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba haka ake yi ba. Ana so a samu nutsuwa a cikin sallah, tana daga cikin rukunan sallah wajibi. In babu nutsuwa a sallah, ba sallah, don an yi da rukuni ɗaya na farilla. Saboda haka dole ne a samu daidaituwa bayan an miƙe a tsaye. An gane? Saboda na'am, to ya danganci in gudun yayi yawa, gaskiya ta lalace. To gaskiya sai ka mai da azahar. An gane? Allah ya sauke. Saboda haka ainihin shi yasa kullum ake son mutum ya zaɓi limamin kirki wanda zai ainihin jagorance shi a sallah, jagora wacce take mai kyau. An fahimta ko? Allah ya samu dace. Yau ne ba in dai gudun yayi yawa, gaskiya ba sallah. Subhanallah. To na in haka ne kuma aiki ya same ka, ya ja maka aiki. Sai an yi azahar da la'asar da magariba, domin sai an jero su gaba ɗaya. An gane? In ko ka dan samu nutsuwa a waccan sallah, shikenan, alhamdulillah. Don Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutumin da ya jagoranci mutane matuƙar bai iya sallah ba, sallar mutanen ta yi, shine tashi ba ta yi ba. An gane? Sai ka ɗauki wannan, ka samu yar kafa. An gane ko? Ta yi. Saboda haka ainihin abin nan. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Haka ne. Daga maudu'in, kar ka manta da tambaya, a ƙarshe za mu baka fili insha Allah. A bayan mutum ya yi sallarsa ta yi kyau, sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa iqami wa ita'i zakat, sannan da bayar da zakka. Mutumin da Allah ya mallaka mishi dukiya dole ne ya fitar da zakka. In bai fitar da zakka ba, Allah zai fitar da kanshi, ko ba yi da kwabo Allah zai karɓa. An gane? Akwai ranar da zai mutu, bayan ya mutu akwai ranar da za a yi tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa farko tukuna, ko da ayyukansa sun yi kyau, ko da ainihin yana da ayyukan da za su shigar da shi aljanna, to farko in shanu ne ko tumaki ko raƙuma ko awakai, saboda haka za a mai da shi ɗan ƙanƙani a filin tashin alkiyama. Duk wanda kaga ana tattaka shi, ana kewayawa akan shi, bai iya tashi, sun yi kuri akan shi, ko da na ƙarshe ya ƙare na farko zai zo, haka za su ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta yuqda bainal ibadi fa yara sabilahu imma ila aljanna wa imma ila an-nar. Sai an mishi wannan wulakanci tukuna, sannan ya ga hanyarsa, ko dai dan aljanna ko dan wuta, amma sai ya ga wulakanci, sai ya ga azaba irin wannan ta tattakawa. Haka Allah zai ma wanda yake da dabbobi baya fitar da zakka. Sannan wanda yake da dukiya kuma baya fitarwa na kuɗi, shi kuma Allah yake za a mayar da ita ainihin fal abin nan faifai ko tire na ainihin wuta, da shi za a rinka dada masa fatukuwa bi hajibahukum wa junubuhu wa zuhuruhu. A ce haza ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taksibun. A rinka dada mishi a goshi, ana dada mishi a baya, ana dada mishi a kwibi, kamar yadda ake wa jaki wuta. Ana gaya musu wannan abin da kuke boyewa a duniya saboda amfanin kanku, to yau gashi ainihin sakamakon abin da kuka zama kuna boyewa.
Bai boyi ba. Allah ya ba da ainihin lissafin cewa baka fitar daidai ba, ba haka ake yi ba. An gane? Saboda haka dole ne mutum ya fitar da zakka. In bai fitar da zakka ba, laifi ne babba, kuma zai kare a kan shi, domin haƙƙin wasu ne ya cinye bai ba su ba. Allah ya sauke. Kaga an samu kalmar shahada, an samu sallah, an samu ainihin abin nan zakka daga cikin rukunai na musulunci. Kaga ginin da bashi da ainihin katanga ɗaya uku gare shi, in ba sa'a ba ma wani ba zai iya kwana a cikin ɗakin ba, don tabbacin cewa ainihin tun da ɗayan nan ta faɗi, sauran masu motsu. Kaga musulunci mutum yana tangal-tangal kenan. In dai har aka rasa ainihin tushe ɗaya daga cikin waɗannan, turke ɗaya daga cikin waɗannan taraku, to mutum ya gama yawo. Allah ya sauwaƙe. Na haka ne. Yana da zunzurutun kuɗi a ajiye, an san abin da zai raba 40 ya cire ɗaya. An gane? Komin yawan su, ɗaya kawai, kashi ɗaya Allah yake so daga cikin 40 na abin da ya baka a wannan shekara, da kuma tsare wanda ya maka, da lafiyar da ya baka, da yadda kai ka same su. Kashi ɗaya kuma ba shi zaka ba ba. In ka ba yayyanka da ƙannenka ma ta yi. An gane? Ba ruwan Allah, shi dai ka cire ka ba wanda ainihin ya ce ka ba. To ya ce kamar mutumin da ya mallaki gidaje ko ya mallaki motocin haya, ita kuma ya zaka wannan yake? A irin waɗannan orola, in ba na sayarwa ba ne, in na sayarwa ne sai ya lissafin su. Mutum yana da wurin sai da motoci, ga motoci kamar guda 1000, shekara ta cika, sai ya lissafa, wannan na saye ta 100,000, wannan na saye ta 500,000, wannan na saye ta miliyan 1. Haka zai yi lissafi adadin waɗannan kuɗi. Ba zai yi lissafin abin da zai sayar ba, a'a, ko da ya rubuta kaza ne sai ya sayar din, amma abin da ya saya shi zai yi lissafi, sai ya fitar da zakka. Ran da ya sayar kuma, ribar ma sai ya fitar mata da zakka, domin uwar dukiyar ta riga ta shekara. An gane? Amma in wanda yake ainihin ba juya su ake ba, ba mustadira ba ce, saboda haka wannan sai abin da suka kawo su ne za a fitarwa da zakka. Mutum yana da gidajen haya, kuɗin da gidajen suka kawo shine za a fitarwa ainihin zakka. Eh, in sun shekara. Ai bai zama nashi ba. Kaga laifi ne ma mutum ya ce a bani kuɗin shekara 3. An gane? Bai san ko zai kai shekara 3 ba. Eh, ka ce a baka kuɗin shekara 3 kuma ba kai shekara 3 ba. Kaga ba kake da kanka ba. Shi yasa ainihin sai an yi shekarar ma za a baka. An gane? Don mutum ya shiga bai gama, baka gama mishi aiki ba kafin ya biya ka. Saboda haka ka'idar ya shekara sannan ya mika maka ainihin kuɗinka na shekara. Eh, shi yawa lokacin sai ka fitar, ya zama naka kenan. An gane? Amma in ya baka, ya zama ainihin bashi kenan. An gane? Saboda haka daga ciki kowanne sai ya shekara sannan zaka cire, ba duka zaka cirewa ba. Kaga ka ba kanka aiki, kila ka shiga jujjuya waɗannan kuɗi, wala Allah sun shiga cikin kuɗi, kaga ainihin lokacin su bai yi ba. An gane? Allah ya samu dace. Na'am. Ali waɗannan kuɗi sun kai nisabi, shin ba zai haɗa ya fitar da zakka har da waɗancan ba? Wannan wajen bashi ne. Ana bin mutum bashi, aka ce zakka ta faɗi a kan shi, sai aka ce a to sai a duba yana da irin waɗannan abubuwan wanda ba a fitar musu da zakka. Aka ce hatta rigunan sawan shi sai a yi musu kuɗi. An gane? Da motar shiga, duk da cewa ba a fitarwa motar shiga, amma ai tashi ce, sai a yi mata kima, za ta yi kaza, ko an san a lokacin ga yadda ya saye ta. An gane? Duk yan kayayyaki da ya saya na kujerun ɗaki da kafet, duk sai a yi musu kuɗi. Waɗannan kayayyaki za su yi kaza, shin za su biya wancan bashi da ake bin shi? Za su biya, to ya fitar da zakka. An gane? Shi bai shiga cikin wancan wanda ainihin bashi ya saukar wa zakka ba. An gane ko? Allah ya samu dace. Eh, na'am. Kaunan haya amma ba sa ajiyuwa, kullum aka zo sai lalura ta fada musu. Menene kuma matsayin wannan? Shi ba zai fi da zakka ba. An gane ko? Ba abin nan, don bai kai matsayin da zai fitar ba, har yanzu yana da buƙata. Na ya ce misali mutum ya ci riba, ya kira ta ainihin kazama. To a ba mu zo kan wannan ba tukuna. Mutum ne ya ci riba, ainihin ga lokacin fitar da zakar shi yayi, ya sai kayan miliyan 2, ya sayar da shi miliyan 30. An gane? To menene zai yi? Sai ya fitar da zakkan miliyan 30, domin asalin kuɗin ake duba, ai ya shekara a hannun shi. An gane ko? To ainihin wanda ya samu kuɗinsa kuma ta wata hanya wanda yake na haram, ya kawo misalin cin hanci. Eh, ya faɗa ai. An gane ko? To shin yaya shi kuma? An gane? To sai ya fitar. Eh, an gane, kare noke ya ce don ga hanyar da ya samu, ya yi ƙoƙari ya fitar. An gane?
In ya san me su ya mayar mushi. In abun ya kamanta shi da tsuntuwa, to yayi ta istighfari, yana roƙa wa masu shi gafara. An gane ko? Don haka ake wa tsuntuwa. An ga in bai san me shi ba. Yawa, shikenan. Allah ya gafarta mana baki da na. Haka ne. Ga yadda an bashi. Haka ne. To akwai masu ganin kuma irin wannan kuɗin ma ya zubar da su gaba ɗaya kawai. An gane? Ya bayar, ya raba sadaka shi, ya koma ainihin talakan shi, shi ya fi mishi alheri. Domin Allah mai tsarki ne, bai karɓan mai tsarki, ai bai karɓan abu sai mai tsarki. An gane ko? Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah tsarkakakke ne, bai karɓan abu sai mai tsarki. Har ana ganin irin wannan dukiya ko ya je haji ma ba za a karɓi hajin ba, bata zama hajin mabrur ba, don an yi ta da dukiyar da bata da tsarki. Amma akwai masu ganin laifin wancan daban, laifin wannan ibada da yayi daban, a abin nan sakamakon wannan ibada da yayi daban. In ya ɗibi irin wancan dukiya yayi ibada, akwai ibadar. Akwai masu ganin haka. An gane ko? Saboda haka ainihin, amma laifin shi na wannan hanyar da ya samu wannan dukiya har yanzu yana nan, sai ya sauke ma kanshi wannan nauyin. An gane? Ana ganin wanda ya haji ta irin wannan ba zai maimaita hajin ba, ya yi ƙoƙari da ya sauke wa kanshi nauyi, ya mayar wa da waɗanda ya karɓa abinsu ba tare da ainihin son ransu ba. An gane? Kuma ya nemi yafewarsu don ya bakanta musu, ba haka suka so ba. An fahimta ko? Allah ya samu dace. Na
Game da zakkan kayan gona.
Eh.
Akwai malamin da kwanan baya
Zakka kayan gona, misali mutumin da yake noma tumatiri ko doya ko albasa ko rake, shin ya za a yi a fitar da wannan zakka? Ya ce kuma akwai hadisai. To malamai sun kasu gida biyu a nan. Hadisi mafi inganci, mafi shahara, shine inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a fitar da zakkar kayan gona in sun kai ausuki 5. An gane? Ainihin ausuki 5 ɗin nan shine sa'i 300. Sa'i 300, kowane sa'i mudu 4 kenan. 300 so 4, 1200. Wannan dai muddin nabi da ake fitar da zakkan ƙarshen azumi ɗin nan. An gane? Mutumin da ya noma kayan da ya kai adadin haka, to daga nan zai fara fitar da zakka, sai ya kasa 10 ya cire kashi ɗaya. To sai kuma malamai suka ce, to wanda ya noma abin da ba zai iya shiga mudu ba fa, kamar doya, suka ce su suna ganin ba zakka akan wannan, amma in ya sayar sai ya fitar da zakka a cikin kuɗin, domin wancan hadisi kamar ya shafe wannan kayan da ba za su iya aunuwa ba, domin ba za ka iya gane ainihin sun kai adadin nisabi ko ba su kai ba. An gane? Kuma in ka ba da zakka abin bai kai nisabi ba, kai ka rage wa kanka, ba zakka ba ce, gara ka kira ta sadaka. Amma in ka ce zakka ce, ba ta yi ba, don abin bai kai ba. An gane? To doya ya za ka yi ka gane nisabinta ta kai cewa za a iya fitar mata da zakka? To sai wasu suka ce sai kai kima mudun nan 12, a 1,200, nawa ake sayar da shi? Ka san kuɗin shi. To doyan nan tarinta ta kai kuɗin wancan ainihin 1,200 nan? Eh, ta kai. To sai a fitar mata da zakka, sai ka kasa 10 ka cire kashi ɗaya, ko kuma in ka sayar ka kasa 10, don wani abin ba zai kasu 10n ba, kamar doya, kamar dankali, wata tafi wata girma, don ba kansu ɗaya ba ne. An gane ko? Saboda haka ainihin, amma akwai ayar Qur'ani wanda masu wannan ra'ayi suke dogarawa. Allah ya yi magana akan ma'arushatin wa ghairi ma'arushat, masu ainihin kafafuwa ko masu yaɗo da wanda ba sa yaɗo. Saboda haka dukkan su a fitar musu da zakka. Saboda haka in kana so ka fita shakku, to sai ka kasa 10, duk abin da ka mallaka ka cire ɗaya ka bayar, shikenan. Allah ya sa mu dace. Ko da doya ce, ko da albasan ne, a ko da raken ne. An gane? Sai ka yi kiyasi, kirdado, domin babu yadda za su zama ɗaya, nauyin su ba zai zama ɗaya ba, kaurin su ba zai zama ɗaya ba, tsawon su ba zai zama ɗaya ba. An gane? Amma sai ka kiyasta a ranka, eh, sun rabu 10, shikenan, a cire ɗaya. Ko ka dubi dami mafi girma daga ciki ka cire, don dai ka fita daga ainihin abin nan shakku. An gane? Kowanne yana da madogarar shi. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum.
Ko yayin ka zakka.
Eh.
To a yanayin yana yawanci a ƙauyuka, za ka ga gida ɗaya idan mutum babansu ɗaya ko da mahaifinsu ya rasu, za ka ga ɗaya daga cikinsu yana jibintar al'amuran nasu, ya zama kamar shi ne mahaifinsu.
abubuwa suke
Nomansu da yawancin abincinsu za ka ga duk gaba ɗaya. To idan hukuncin zakka ya taso daga ɗaya daga cikinsu, Ya yake ya iya baiwa daga cikin nasu ko kuwa sun shiga daga cikin wanda yake ciyar da su?
To, aka ce akwai mutanen da ba dama ka ba su zakka, su ne wanda ciyarwansu yake wajibi a kanka, kamar 'ya'yanka, kamar matarka, kamar iyayenka uwa ko uba. Wannan ba a ba su zakka, sun fita daga layin waɗanda ake ba zakka. To sai ce akwai waɗansu mutane kamar in iyayensu sun rasu, kamar a ƙauye, ba sa raba ma gadon ko komai yana zama abu ɗaya ake yi. Shin in an fitar da zakka za a ba irin waɗannan ƙannenka ne ko abin nan yayyanka? A ba za ka ba su ba, don abin ya zama kamar kamfani ne, dole sai kowanne yana da ainihin kaso a ciki. An gane? In an fitar da zakka ta shafi kowa, saboda haka shi ba zai ci ba, don in ya ci, ya ci zakka, ya ci zakkar shi bata yi ba kenan. An gane? Amma da wancan shi ya mallaki abin nashi ne, in ya fitar zai iya ba ɗaya daga cikin su, ba komai. An gane? Amma irin wannan wanda ake haɗe, ba dama wani ya ci daga ciki, dole sai dai a ba na waje. Allah ya samu dace. Na'am. Misali mutane wajen harkar kasuwanci, musamman abin da ya shafi hayar gidaje, da wuya mutum ka gaya mishi cewa an hana karɓar kuɗin shekara 3 ya yadda, yana da wuya. An gane ko? Ai haɗarin da yake ciki shine wani abu yana iya gittawa ko gidan ya rushe. Kullum shi musulunci abin da yake duba, duk abin da yake da garari a ciki to baya yarda da shi. An gane? Shi yasa aka ce kar ka sai abin da baka gani ba. An gane ko? Ko abin da baka iya samun shi. Misali mutum ya nuna ma kifi a ruwa ya ce zan kamo maka, nawa ka biya? Kar ka yadda. Ko ya nuna ma tsuntsuwa sama ya ce zan harbo maka, nawa za ka biya? Kar ka yadda. An gane? Ko ragonsa ya gudu ya ce nawa ka saya don ka je ka kamo, kar ka yadda, don wannan ba ciniki ba ne. Abin da zai iya kamo shi ya miƙa maka shine ciniki. An gane? Saboda haka wannan layi na haya shi ma ya zama ciniki, ijara ake kiran shi. Shi ɓangaren ijara ma mutum ba a biyan shi sai ya gama. An gane? Kaga bai kamata a karɓa ba sai an kai watan ko an kai shekara sannan a karɓa. A tsari ainihin na musulunci wannan shine. An gane? Musulunci bai yarda da wannan abun ba. An gane? Ko da akwai yarjejeniya ko da menene, don ta yiwu ba za ka iya mai da kuɗin ban abin ya wuce. Gane wannan ya zo daga baya ya gyara, zai iya mana. In ka shiga sai watan ya kare kake ba su. An gane ko? Duk inda ake yin haya ta gaskiya sai wata ya kare sannan ka kawo kuɗin mutum ka bashi. Wani zai rinka bin gidajen shi ƙarshen wata, wani kuma zai naɗa wani wakili wanda zai rinka karɓar mishi. An gane ko? Iyo bai kamata ba, bai kamata ba. Don da yawa akan yi rigima a irin wannan, kuma mutum yakan sayi ainihin ƙarya. Shi musulunci bai yarda da ainihin ka yi wasa da dukiyarka ba yadda za ka halaka. In ka yi haka ka yi ganganci. A kawo maka kayan, aka ce ma misali shinkafa ce, ya ce ga allocation an bani shinkafa ainihin ton kaza, to sai ka ce to mu je ka karɓa. Don har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kar ka sai da abin da baka kawo shirin faka ba ma, sai ka kawo gashi an gan shi cewa lafiyayye ne, tsutsa bata cinye ba, haka nan yake. In tsutsa ta ci sai a mishi sayan tsutsa, in bata ci ba a mishi sayan mai kyau. Kullum musulunci in ka ga abun ma baya son algushu, a ɓoye mummuna a ce mai kyau ne, bai so. Aka ce yana bin kasuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran ya taba ainihin kayan wani mutum daga ƙasa sai ya ji danshi, sama kuma busasshe, sai shi ha yaya wannan al'amari kuma? Eh ai an ɓoye abin nan. Ce to man gashana falaysa minna, wanda duk ya ha'ince mu to baya cikin mu kenan. Duk wanda ya cuci musulmi ba musulmi ba ne, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane? Hadarin ciniki abu ne wanda yake mai hadarin gaske, in ba mutum ya san shi ba ba zai iya shi ba. Dole ka kawo ka nuna wa mutum gashi sannan ya karɓa ya baka kuɗi. An gane? In kuma yarjejeniya za ku yi ka bashi bashi, wannan duk musulunci ya yarda da shi. In talla za ka bashi, musulunci ya yarda da shi. An gane? Ba kawai a kawo ma takarda ka ɗebi kuɗi ka ba mutane ba. Karka gwamnati za ka ba su haya. Kuma a tsari yadda gwamnati suke gudanar da al'amuransu shine sai ainihin kuɗin da za a yi amfani da shi a wannan shekarar ake amfani da shi. In shekara ta wuce, in ma da kuɗin mayar da shi ake yi. An gane? Kowa yi ƙoƙari a kashe shi ta wata hanya. Shin in baka karɓi wannan kuɗi naka ba, kaga ka shiga cikin ainihin lalura. Shin wannan ma iya kiran shi lalura? In ya shafi irin wannan, ka iya kiran shi lalura. In har kana so ka ba gwamnati hayan, in ba wani wanda zai karɓa sai ita. An gane ko? Wala Allah ka iya kiran shi lalura.
Amma da muna yin irin wancan tsari, ita kanta gwamnatin da ta yarda da shi. Tsari ne mai kyau. Musulunci kullum bai son wasa da dukiya. Saboda haka ce ga yanda musulmi suke, ina da gidana, wata wata nake so ku rinka biya na, kuma sai watan yayi, kai kanka bauta ta gaskiya za a rinka shirya ma. Da musulmai za su haɗu gaba ɗaya akan haka. An gane? To amma rashin haɗuwar mu shi yasa ake irin wancan din, a baka kuɗin shekara 10 ma. An gane ko? In ka mutu kuma ya zama jidali, ka bar ainihin masu dukiya da ainihin bashi, ka cinye musu kuɗi. Domin in ka mutu gidan ba naka ba ne, na wasu ne. An gane? Sai sun ga dama su ce sun yafe, ko sun ga dama su ce sun yarda da wannan yarjejeniya da aka yi da babansu. An gane ko? Amma in gidaje ne irin namu na can, a daure a rinka ainihin bin wancan ka'ida, idan mutum ya yi kai watan nan ya biya wannan kuɗi. Ko yanzu ma akwai wasu hukumomi wanda suke masu karɓan wannan kuɗin haya, kaga ba ruwanka da hayaniya da mutane, kuma ba su zuwa sai watan ya ƙare sannan su zo su karɓi, sai ma an shiga cikin wani watan. An gane ko? Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya rinka cin ainihin halallinsa, domin wancan kuɗi in ka karɓa kai wani abu da su, kaga akwai riba a ciki, don bai zama naka ba, kuma ba bashi aka ce an baka ba, wani abu ne kace ka kawo gashi a baka ainihin kuɗi biyan gaba. An gane? Allah ya ba mu ikon gyarawa. To shine azumi. An gane? An ce an gina musulunci akan abubuwa guda biyar: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa iqamis sala, wa ita'iz zaka, wa sawmi Ramadan. An gane? Sannan azumi na watan Ramadana kuma a yi shi shi ma irin yadda Allah ya ce, babu wayo a ciki. In mutum ya yi wayo, Allah ya sani, zai iya wa mutane wayo amma ba zai iya wa Allah ba. An gane? Kuma ana so a koya wa yara tun suna ƙanana don su saba da wannan yunwa, in sun girma abin ba zai musu wahala ba. An gane? In yaro ya kai shekara 10, kar a ji tausayin shi, ko da ainihin zai kai la'asar ne yayi, in ma ƙarami ne, in zai kai 12, a fara dai saba mishi cewa lallai akwai rashin ci, akwai rashin sha a watan Ramadana. An gane? Kuma wannan abu yana nan zuwa gare shi, don ya ga uban shi yana yi, uwar shi tana yi, ya san shi ma wata rana zai kai matsayin su. An gane? Dole ne a koya mishi wannan don ya saba, kamar yadda za a koya mishi sallah ya iya lokacin da ya balaga ba shi da ainihin problem a cikin sallah, to haka irshi wannan shi ma zakka, abin nan azumi shi ma a nuna mishi. An gane? Sannan Hajj na ainihin abin nan watan haji da ake zuwa ainihin aikin haji, shi ma yana daga cikin rukunai min arkanil Islam. An gane? Aka ce a wani kaulin sai a ce ainihin ural Islam talasa, shika-shikan musulunci guda uku ne: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa iqamis sala, wa sawmi Ramadan. An fahimta? Kaga shahadatu an la ilaha illallah mai kuɗi zai iya yi, talaka ma zai iya yi, ba takalifi nan, ba wahala wajen dukiya. Haka sallah, mai kuɗi dole ya yi, haka mara kuɗi dole ya yi. An gane? Ba aiki ne na dukiya ba. Haka azumin watan Ramadan, mai kuɗi dole ya yi, mara kuɗi dole ya yi, babu ainihin takalifi na dukiya a wurin. An gane? Saboda haka wannan guda uku su ne suka haɗe kowa da kowa. An fahimta? Ga talaka shika-shikan musulunci guda uku ne a kan shi. Ga mai kuɗi shika-shikan musulunci guda biyar ne a kan shi. Amma in aka dube su gaba ɗaya sai ka gansu guda biyar ne. Saboda haka ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda Allah ya bashi dukiya bai je haji ba, to ya mutu ya zaɓi irin mutuwar da yake so yayi. Ba Yahude ne ko ba Nasare, shi dai ba musulmi ba ne. Ba a yakan mutum dan ya samu kuɗi bai je haji ba, a'a, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya zaɓi mutuwa ɗaya, ko ta Yahudawa ko ta Nasara, in ya tashi, in an tashe shi a cikin su kuma za a tashe shi. Allah ya sauwaƙe.
Ko yana zakka.
Ko yana, kaga malai ce ko yana zakka, eh, ko yana zakka, ko yana azumi, ko yana sallah, ko da ya shaidar babu abin bauta da gaskiya sai Allah, gashi dai an ce ya zaɓi irin mutuwar da yake so yayi. Har Sayyidina Umar a lokacin da yake khalifa ya ce na yi kusan aika takardu zuwa ga gwamnoni na, ya ce ku rinka karɓan jizya a hannun mutanen da Allah ya ba su wadata, suna da ikon zuwa haji ba su je ba, su ma sun zama yan uwan waɗancan. Yace kaɗan ya rage in rubuta wannan takarda. An gane? Domin sun yi kama da junansu. Saboda haka ainihin waɗannan su ne ainihin shika-shikai guda biyar wanda aka gina ainihin addinin musulunci a kansu. Ya ce akwai dalili da Allah yake bayani kafin ya sa ka yi aiki. Ya ce akwai dalili na sallah ɗin nan, Allah yana cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah Ta kasance akan muminai abu ne wanda aka rubuta musu na tilas, wato wajibi, kuma tana da lokacinta. Yanzu ɗin nan ba za ka yi sallah asuba ba ta gobe, an gane, ba dama. An fahimta? An ji nan ka a ɗazu ɗin nan kafin rana ta faɗi ba za ka yi sallar magariba ba. In shafaƙi bai ɓace ba, ba za ka yi sallar isha ba, don in kai ba ta yi ba. Ka yi sallah lokacin ta ya fita ya fi ka yi kafin lokacin ta yi, don in ka yi ta lokacin ta ya fita akwai ramuwa ai. Wannan ko babu ainihin gabatarwa sai inda sharuɗa suka haɗu. An gane? Kamar matafiyi, kamar wanda suke zaune kuma ga hadari ya zo, to za su iya yin wata sallah lokacin ta bai yi ba, amma kuma ba ita kadai ba, sai sun haɗa ta da wata. Matafiyi ya samu ya yi sallah azahar a lokacin da azahar ta yi, kuma ya yi la'asar a lokacin da azahar din ta yi, la'asar ba ta yi ba, ya samu ya haɗa, bai da laifi a wannan. Haka matafiyi ya samu ya yi sallar magariba da isha a lokacin magariba, shi ma bai da laifi. Ga dai lokacin isha bai yi ba, amma ta yi. Aka ce ko ya zo gida lokacin isha bai fita ba, ba zai sake ba, sallar shi ta yi. Haka wanda suke gida suka ga hadari ko tabo da duhu wanda zai hana mutane taruwa, shi ma za a iya haɗa sallar magariba da isha a lokacin magariba, duk da cewa lokacin isha bai yi ba. Amma in ba wannan ba, ko kuma a filin Arfa a haɗa magariba da a haɗa azahar da la'asar, in ba wannan ba, duk inda kai sallah lokacin ta bai yi ba, bata yi ba, Allah ba zai karɓa ba. Kitaban mawqutan aka ce. An gane ko? Saboda haka dole sai lokacin ta yayi. Wa dalilin zakat ce kuma dalilin ainihin zakka Allah yake magana. Allah yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, khudh min amwalihim sadaqa, ka karɓi ainihin sadaka daga cikin dukiyarsu, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun alaihim. A ya ce ka karɓi zakka daga cikin dukiyarsu kuma ka mayarwa ainihin wanda ba su da ita. An gane? A karɓa daga mawadata a baiwa ainihin mabukata. Saboda haka kaga an samu daidaituwa a nan. Kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum, kada ya zamo abun yana ta jujjuyawa ne tsakanin mawadatan ku kullum, ainihin mawadaci dai shine yake da wannan wadata. A'a, akwai wata hikima a ciki, babu gaba ba kiyayya tsakanin mai kuɗi da marashi. Wannan kawai ya isa ma ka rinka fitar da zakka ko don wannan. An gane? Kuma za su taya ka gadin wannan dukiya taka, duk abin da zai taso ba za su yadda a cuce ka ba a cikin dukiyarka, sun san su ma suna da rabo a ciki. An gane? In aka yi sa'a ma wani daga cikin wannan dukiyar shi ma baɗi zai rinka fitarwa, kaga kun ƙaru. Allah ya samu dace. Saboda haka Allah ya ce ka tsarkake su, ashe fitar da zakka tsarkakewa ne ma. An gane? Tsarki na zahiri da tsarki na baɗini, domin ita dukiyar Allah zai tsare ta, asara ba za ta rinka faɗawa ciki ba. Matukar ko mutum bai fitar da zakka, kullum asara za ta rinka samun shi. Don me? Saboda Allah ba zai tsare wannan dukiya ba, Allah ba zai tsarkake ta ba daga ainihin miyagun mutane. An gane? Allah ce in ka karɓa ka yi ta salati a gare su, domin salatinka ko addu'a ka a gare su, don ka karɓa zaka ce Allah ya saka, Allah ya sa wannan dukiya ta yi albarka, Allah ya tsare ta. Allah ya ce in ka karɓa za su ji daɗin wannan addu'a da za ka yi musu. Akwai nutsuwa da kwanciyar hankali a irin addu'ar da Annabi yake wa sallallahu alaihi wasallam yake wa ainihin mutanensa. Allah ya sa mu dace. A wa dalilin siyam, azumi shi ma yana da dalili inda aka ce a yi shi. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce ku wanda kuka yi imani, yana magana da musulmi kuma musulmin na ƙwarai, duk wanda yake kame bakinsa tun daga lokacin da alfijir ya fito har zuwa lokacin da rana za ta faɗi, wallahi ba ƙaramin mumini ba ne. Allah ya yabe mu kuma ya nuna cewa muna da imani, domin mara imani ba zai iya ba. Yana iya komawa gefe da tsaki abinci ya share bakinsa ya fito yana abin nan yauki cewa ainihin shi ma yana azumi, don ba za ka iya ganewa ba. An gane? Amma sai mai imanin gaske zai ga abinci ya kau da kai, sai mai imanin gaske zai ga matarsa ya ƙi saduwa da ita a wannan lokaci. An gane? Allah ya samu dace. Saboda haka ainihin a ce ba kuma mu ne muka fara azumi ba, a wasu ma sun yi kafin mu. An gane? Don kai baka burge ba, koyi kake da wasu, wasu sun riga ka. Kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta azumi akan wanda suka gabace ku, su ma suna yi. Saboda haka kai ma ya zama wajibi tilas, kutiba alaika, kai ma an tabbatar da wannan. Kuma Allah ya ce duk wanda yake azumi zai jinka jin tsoron Allah, kuma zai yi ƙoƙari ya rinka tsare ma kansa wuta, ba zai yadda ya aikin da Allah zai sa shi a wuta ba. In ka lura lokacin azumi za ga kowa ya zama mutumin kirki. An gane? Ya kame, ya nutsu. Da ma dai a ce kullum ma haka ne, don ba sai lokacin azumi ake so mutum ya zama mutumin kirki ba, kullum. An gane ko? Menene? Ittaqillaha haythu ma kunta.
Ka ji tsoron Allah duk inda kake, duk inda ka samu kanka ka ji tsoron Allah, ko ana ganin ka ko ba a ganin ka. Duk abin da kai Allah zai rubuta kuma ya maka sakamako a kai. In alheri ka ga alheri, in sharri Allah ya sauke. An gane? Saboda haka ainihin azumi wajibi ne. Kuma shaharu ko in aka tambaye ka a wani wata ake yin azumi na wajibi na tilas, sai ka ce ainihin watan Ramadan. Dalilin wannan, Allah yana cewa shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. An gane? Wa bayyinatin min alhuda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Watan ainihin Ramadan, a cikin shi ne aka saukar da Alqur'ani. Alqur'anin nan kuma shiriya ne, alqur'anin nan hujja ce, in ka bi shi ka tsira. Don Annabi yana cewa taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu abada. Na bar wani abu a lokacin ya san zai mutu, ya ce na bar muku wani abu, don bai riga ya mutu bai wannan magana, kaga kamar ma ya riga ya mutu ne, ya ce na bar muku, don bai ce zan bar muku ba. An gane? Saboda tabbatar da cewa lallai zai mutu, ya ce na bar muku wani abu, in kuka yi riko da shi ba za ku bata ba har abada wallahi. Shine kitaballahi alqur'ani wa sunnati, da kuma hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ingantattu. An gane ko? Yace a cikin wannan aka saukar da alqur'anin, shiriya ne. An gane? Kuma furqan ainihin rarrabe ƙarya da gaskiya ne. In kana karatun alqur'ani kana fahimtar shi, to da wuya a dilmiyar da kai, da wuya a ainihin a bata ma aqidarka, da wuya a raba. Ya halarci ainihin watan to yi azumin. Shahida nan ba gani ba ne, an gane? Halarta ne, shine kana zaune lafiyar ka kalau, baka yi tafiya ba, ka yi azumin. An gane? In ko kai ɗaya daga cikin waɗannan suka babu, baka da lafiya, ba za ka yi azumi ba. In tafiya ta same ka, ka samu ka sha azumin nan. An gane? Malamai suka ce matuƙar tafiyar a iya mata kasaru. An gane? Kamar Kaduna zuwa ainihin Jami'ar Bayero, shikenan, Jami'ar Ahmadu Bello kai ta Zaria. Saboda haka za ka iya ainihin cin abinci da rana, in ka dawo kuma ba za ka kama bakinka ba, sai ka ci gaba da cin abincinka. Kamar mai haila ce, ainihin tsarki ya same ta da rana, ita ma ba za ta kame baki ba, za ta ci gaba da cin abinci. An gane? Don addini babu ainihin wahalarwa a cikin shi. Ta yiwu ka dawo ainihin daga tafiya a wahalce, in aka ce ka kama bakinka, kila baka samu abinci ka ci a can ba, kuma baka azumin, kaga wahala ta same ka. Aka ce a'a, baka daga cikin wanda za su kame bakin su. An gane? Allah ya samu dace. Wanda ya halarce shi, Allah ya ce ya azumce shi. Al'aya. Wa idza qila laka asiyam fil layli aw fil nahar, in aka tambaye ka azumi da dare ake ko da rana, wasu da dare suke yi kuma nama ne ba sa ci. An gane? Eh, za ka iya cin komai, ba za ka ci nama ba a wannan lokacin, sai kai ta cin kifi. Kaga akwai wayo a cikin aba. To a ya ce in an tambaye ka sai ka ce a ai faqul, ka ce fin nahari, da rana ake yin azumi, ba da daddare ba. An gane? Wa dalili qawluhu ta'ala, ya ce Allah yana cewa wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Ku yi ta ci cikin dare har lokacin da ainihin alfijir zai fito. Ba bakin zare da fari zaka hada ba har ka ga wani a jikin wani, a'a. An gane? Wannan kinaya ce. Farin zaren nan ana nufin ainihin alfijir, bakin zaren nan ana nufin duhun dare. An gane? Lokacin da suka haɗu shi kenan ainihin alfijir ya fito, babu ainihin cin abinci daga wannan lokaci. Allah ya ce duk cikin daren nan da zaka zauna abinci kawai kake ci, baka yi laifi ba, amma da zarar alfijir ya fito shi kenan sai ka kame bakinka ka ci gaba da ainihin yin azumi. An gane? Wa dalilul hajj, hajji ma yana da dalili. Allah yana cewa walillahi ala nas hajjil bait man istata'a ilayhi sabila. Kaga ba kowa ba kenan yake haji ya zama wajibi akan shi, sai wanda yake da iko, yake da lafiya, kuma hanya lafiya lau. In mutum yana da lafiya yana da kuɗi, hanya ba lafiya, ba zai je haji ba. In mutum yana da kuɗi bai da lafiya, haji bai zama wajibi a kan shi ba. An gane? In mutum bai da kuɗi, ga lafiya, ga hanya lafiya lau kamar yanzu, haji ta faɗi a kan shi. Don me? Saboda rashin kuɗin nan. An gane? Ga kuɗi ga lafiya, hanya ba lafiya, shi ma ba zai je ba, haji ta faɗi a kan shi. Man istata'a ilaikum sabila, wanda ya samu iko tafarki a gurinku, ga kuɗi ga lafiya ga hanya mai lafiyayya. An gane? In bai je ba to ya zaɓi yadda zai mutu, fal ya mutu ba yahudiyan aw nasraniyan, ya mutu ba Yahudi ko ya mutu ba nasare, wannan shi kenan, shi ya zaɓa.
Don ya mutu ba milla ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Milla ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita ce in ka samu kuɗi wadatattu da abin da zaka bari a gidanka, babu matsuwa, ka tafi haji. An gane? Na'am. An yi magana wannan a baya. Malami ya ce ko da kuɗin haka haka aka same su, ciwa-ciwa ko ake cewa yanzu, wai ciwa-ciwa. An gane? Da ana cewa business. An gane? Sai aka ga akwai abin nan, don akwai wata sana'ar wacce take ta business din, in aka yi an bata ma wancan suna wanda yake ainihin aikin shi business din. Shi kuma wannan wanda aka ce business din ba gyara mishi ba, an bata ma wancan, an bata ma wannan. An gane? Saboda haka yanzu sai aka canza, aka in mutum yana harka irin ta ainihin same-same ake cewa. An gane? Yake halal yake haram. In yana same-same to yana ciwa-ciwa kenan. Allah ya tsare mu. Na'am. Direbobi misali masu tuka jirgin sama, ya azumin su, ya za su yi? Za su bari ne koko za su ci gaba da yi? To ai sana'a su ce, ko da sun bari akwai lokacin da zai zo kuma dole su rama. An gane? A cikin tafiya Allah yana cewa anta sumu lakum wa anta sumu khairul lakum, ku yi azumin ma yafi. Amma ba laifi ka aje ainihin azumi, amma kuma ku yi azumin yafi. Don lokacin da zaka rama azumin na mutane ba su cin abinci, suna cin abinci, kai kana azumi, wahala ce. Ya ce amma kuma wannan matafiyan wani lokaci suna tafiya sai ga rana. An gane? To su ainihin kima kirdado suke yi, kima za su yi. Shin garin da yake kusa da wannan gari yanzu sun sha ruwa ko ba su sha ba? Sun sha, shikenan su ma sai su sha ruwa. An gane? Amma mutum ba zai awa 18 ko awa 20 yana azumi ba, a'a. An gane? Ko da sun yi can da rana ga abin da suka baro, addinin musulunci ba matsawa a ciki, sai su sha ruwansu. Domin gobe ai za su ɗauki azumi a wannan garin ne in ba su bar garin ba, kuma rana za ta faɗi, abin zai zamo daidai. In kuma garin da rana take yan kenan zai kwashe ya tafi Maka, ko sai ainihin yana da dukiya? A'a, ai ta yiwu kana da waɗannan kuɗin, akwai kuma da ka dawo akwai harkar da kake yi wacce a hankali ake samun irin waɗannan kuɗi, ko ka dawo ba za ka shiga wahala ba. Kaga haji ya wajaba a kanka. Amma kuɗin kenan in ka dawo za ka shiga wahala, iyalanka fa me za ka bar musu? Haji bai zama wajibi a kanka ba. An gane? In su kenan in an dawo wahala za a shiga, kar a je, don an tsoma ka. Allah yana cewa fala tulqu bi aydikum ila tahluka. Don ka tsoma kanka a halaka kuma ka tsoma iyalanka, don ba inda za su ci abinci. Sai ka bar wannan kuɗi ka rinka juya su kuna cin abinci har Allah ya sa musu albarka. An gane? In dai da gaske kake to Allah zai baka ainihin abin da zaka je. Allah ba zai hana ka ba. Hanyoyin Allah suna da yawa. Wa alaikum salam. Yake ainihin yana aiki, aka ce za a biya mishi, sai ya ce a shi ba za shi ba, a bashi kuɗin, kar a bashi. Ai shi bai shiga cikin wancan layi ba. In ya dawo ana nan akan aikin shi, kan ma ya dawo ana aje mishi albashin shi, zai zo ya tarar da su sun taru. An gane? Sai ya ce tunda ba za ka ba shi kenan an fasa. Zai ce to zan je, don ba zai dai wannan asara kujerar ba. Kaga an taimake shi, zai je ya sauke farali. Allah sarki. Ka bashi ne fa, sai a biya mishi bashin kuma a biya mishi hajjin, shi kenan. Kila yana jin tsoron kar ya tafi a ce yana da kuɗi a tsare shi in ya dawo, sai a biya mishi. Zai gaya maka cewa to ni fa ana bi na bashi, in na je hajjin nan mutane za su ji ni na biya ma kaina, ko na ce wani ya biya mun za su ce ƙarya ne, a daure a biya mun wannan bashi, sai a biya mishi, shikenan. An gane? Allah ya samu dace. A tambayi wannan menene ya hana shi ya tafi hajjin nan. Sai a tambaye shi me ya hana shi, kila irin wannan ne, kila bashin ake bin shi yake so ya abin nan. Wani kuma zai ce sai ya sai gida. Allah bai yi kowa sai ya yi gida a duniya ba. An gane? Wani Allah ya yi shi har abada haya zai ta yi, shikenan sai ya haƙura da wannan. Allah ya samu dace. Mutum ne yake da dukiya, wa ya kamata ya fara biya wa haji? Iyayensa dai ba sa nan, sai ainihin yayye da ƴan uwa haka da ƙanne, kuma wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, wasu kuma ba uwa ɗaya uba ɗaya suke ba. Wai wa ya kamata ya fara biya? Oh, da matan shi, wa ya kamata ya fara biya ma? Farko sai ya je tukuna, ko ya je? Yawwa, ya riga ya je. Saboda haka wanda suke ainihin wajibi a kan shi su ne ainihin matan shi. Saboda haka sai ya biya wa matan shi. An gane? Kafin ya biya ma wani. Sannan kuma ya dubi wanda ya fi buƙata a cikin waɗannan. Wala Allah wani yana da shi ya ƙi biya ne, yana jira a biya mishi. An gane? Sai ya dubi wanda ya fi buƙata, wanda ya fi tsara addini, wanda yake ainihin ya san addinin, kuma sai ya biya mishi. In ya gaya musu ga dalilin da ya sa na biya ma wannan, kowa zai koma makaranta.
An gane? Kaga ya taimake su a nan wajen su je su ƙara ilimi. Zai ce ba zan biya ma jahili haji ba, ya je hajijiya don ba haji yayi ba, ko in yi asara kuɗi na. Saboda haka mutum ya je yi karatu tukuna kafin in biya mishi. Allah ya samu dace. Ko kira sallah ko mu bari tambaye ka, ka yadda kai musulmi ne, mun san menene musulunci, nuna mana miƙa wuya da yadda a jaka akan tafarkin Allah. An gane? Baka daddagewa, baka kin bin ainihin Allah. Wannan shine musulunci. Duk abin da aka ce Allah ya ce, ka yadda cewa kai ta yi. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Yace ainihin ka gaya musu sallah ta dai ba zan yi ba sai yadda Allah ya ce a yi. An gane? Ba wata sallah ta daban, ba zan karɓi sallah wani ba, sallah ta Allah nake. Kuma duk abin da zan yi na yanka na dabba, ainihin sai yadda Allah ya ce a yi. An gane? Ba zan yanka a baya ba, a gaba aka ce a yanka. Ba zan ainihin ɗauki adda in sara ba, ko in ɗaure ta in jefa a ruwan zafi, ba zan yi ba. An gane? Kuma ba zan yanka don wani ba sai don Allah din. An gane ko? Wa mahayaya, rayuwa ta gaba ɗaya ta Allah ce, sai yadda Allah ya ce ayi. Yadda zan ci abinci, yadda Allah ya ce ayi. Yadda zan shiga bayan gida, yadda Allah ya ce ayi. Yadda zan sadu da iyalina, yadda Allah ya ce ayi. Yadda zan kwanta bacci, yadda Allah ya ce ayi. Yadda zan yi kasuwanci, yadda Allah ya ce ayi. Yadda zan yi mu'amala da mutane, harka ta aiki, sai yadda Allah ya ce ayi. Shine ainihin rayuwa duk kamar alkawari ne Allah ya ce ka gaya, ka ce kai da kanka, sannan kuma kowa ya tabbata akan haka. An fahimta ko? Saboda haka musulmi, alhamdulillah, bai zo duniya don ya ji daɗi ba. In daɗin ya samu sai ya ci. An gane? Amma daɗi shi kuma irin yadda Allah ya ce a ci ɗin, kuma irin daɗin da Allah ya ce a ci. In ya kauce shi kenan kuma ya shiga wani abu. An gane? Duk maiƙon alade ba ce musulmi ya ci shi ba, sai ya ci wani abun daban. An gane ko? Duk ainihin abin da daɗin naman kare ba ce ya ci ba. An gane? Saboda haka akwai abubuwan da Allah ya ce ya ci, wasu ma Allah bai ce ya yanka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk abin da yake cikin ruwa, ko baka yanka ba, ka ci kayanka, yankakke ne. Ko menene, ko mun girman shi, ba sai ka yanka ba. An gane? Babu mushi a ruwa, duk kayan ruwa yankakke ne, da kifinsa da ɗan ruwansa da komai da komai. An gane ko? An san ɗan ruwa ko? Eh, wai wani mai tsamin baki ne. Saboda haka in an same shi ko yana faɗin cewa yana gaya ma sunan shi, ka yanka in dai shi ne. An gane ko? Eh, wai yana jin Hausa. Saboda haka ko da shi ne, babu rayuwarka gaba ɗaya ta zamo ainihin addinin musulunci. To in an tambaye ka shi kuma imani fa ya yake ko? Don akwai bambanci ma tsakanin musulmi da mumini, akwai bambanci tsakanin musulunci da imani. Ba kowane musulmi ne yake mumini ba, wani kawai musuluncin ne kawai. An gane? Allah yake gaya wa ainihin Larabawa da suke tutiya da cewa su sun shiga musulunci, sun ƙara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu. Allah ya ce a'a. An gane? Yamunnuna alayka an aslamu, qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman in kuntum sadiqin. Wai su ne maka gori don sun shiga addinin musulunci, ba sun shiga don kai ba ne. Allah ya kamata ya musu gori, ya tsamo da su daga cikin duhu ya sa su a cikin haske. Da suna kafurai suka zama musulmi, da suna lalatattu suka zama mutanen kirki. Allah ya kamata ya musu gori. An gane? In ka shiga addinin musulunci, kanka kakewa, ba wani kakewa ba, ba zai ƙari Allah da komai ba. Qalat al a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Allah ce suna cewa mu mun yi imani, ya ce a'a, ku dai ce ku kun musulunta, domin imani wani abu ne, wata daraja ce Allah yake ba musulmi. Bayan ya zama musulmi sannan ya zama mumini. Saboda me? Saboda kyan aikin shi da kuma bin Allahnsa, ta nan ne yake zama wa ainihin mumini. Yace in an tambaye ka ainihin menene imani, sai ka ce an tu'minu billahi, ka yadda dai Allah gaskiya ne, wa mala'ikati, ka yadda akwai wasu halitta da Allah ya yi wanda ake kiransu mala'iku. An gane? Karka yi inkarin wannan, karka ce ba mala'iku don baka taba gani ba, zaka gan su ranar mutuwa. An gane ko? Allah ya sa mu gana rahama, Allah ya sa mu dace. Sannan kuma wa kutubihi, ka yadda akwai littattafai na Allah, ba Alqur'ani ne kawai littafin da Allah ya aiko, a'a, akwai wasu littattafan na daban. An gane? Irin su Zabura, irin su Attaura, irin su Injila, duk da cewa babu su yanzu sai dan burbudin su. An gane? An gane burbudi? An cancanza abubuwa, an dan bar wasu abu daban kaɗan. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar ka karyata duka, kuma kar ka gaskata duka. Ka gane? Ka zauna dai a gefe. Allah ya samu dace. Don ba a ce ka yi aiki da shi ba, imani aka ce ka yi da shi. Kaga aiki mai sauƙi.
Mu yi imani lallai Attaurar da Allah ya saukar, Allah ne ya saukar da ita. Lallai Injilar da Allah ya saukar, Allah ne ya saukar da ita ga Annabi Isa. An gane? Haka kuma Zabura, haka littattafan Annabi Ibrahim. Dole ne mumini ya yi imani da wannan, ya san akwai Allah, ya san akwai halittar Allah, ita ce mala'ika. Ba mutum ba ne, ba mata ba ne, ba maza ba ne. Allah ya san yadda suke. Ba su cin abinci, ba sa haihuwa, aikin da Allah ya sa su shi suke yi. An gane? Su haka Allah ya halicce su, ga su nan ne kawai halitta ta Allah. Ka yadda ainihin akwai su, ka yadda akwai littattafai, wa rusulihi, ka yadda ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne kawai annabin Allah ba, akwai wasu ainihin annabawan wanda Allah ya baka labarin su da wanda Allah bai baka labarin su ba. An gane? Duk dai ka yadda daga Allah suke. Sannan bayan ka yi imani da wannan, ka yadda wal yawmil akhir, ka yadda akwai wata rana, ko ana kwana ana tashi, to za a daina kwana a tashi kuma, domin ranar ma ba ta ballantana ka iya lissafi. Za a kawar da ita shikenan. Idan shamsu kuwirat, an gama da ita, an nade, an disashe haskenta, an yar da ita, ta gama aiki daga rannan. Saboda haka babu yau ba gobe rayuwar da za a yi a gaba. Ka yadda akwai ƙarshen ranakun nan, akwai ƙarshen su, ko kana mace ko kana raye, wannan ƙarshe zai zo. Ka yi imani da haka, Allah ne ya baka labari, ka yadda lalle kamar an yi tashin alkiyama ne. An gane? Sannan an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, abin da yake da wahala kenan. An gane? Kaddara muna jin ta a baki ko? Eh, mata suna cewa ta riga fata. An gane? Ka ce Allah ya bani kaza, wai ainihin in Allah ya kaddara zai baka ne. Amma in kai addu'a ka yi ibada ne, ka ƙara kusanta zuwa ga Allah, ka san cewa ba mai bayarwa sai shi. Addu'a wurinka wajibi ce, kar ka zauna kawai, eh ai shikenan, tunda an ce za a bayar sai an bani, sai a baka mara kyau. An gane? Ba ruwan Allah. Saboda haka ainihin da mutum ya yi imani da kaddara kyakkyawa da mummuna, ma'ana duk abin da ya same ka, ka san daga Allah yake. Ka huta da ainihin ɗorawa mutane nauyi. An gane? Ka huta da jin haushin wani, ka huta da boka ya haɗa ka faɗa da mutane. An gane ko? Saboda haka ainihin in ka san daga Allah abin yake shikenan. Ko an ce wani ne ma sai a haɓa, ai bai isa ba. Don ka san in ba daga Allah abin yake ba, in duk duniyan nan an taru don a cutar da kai ba za a iya ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, duk duniya a taro gaba ɗaya, farko da ƙarshe, ba ma na yanzu ba kawai, tun da ake yin halitta, tun daga zamanin Annabi Adam har lokacin da kake, kowanne ya ce baya son ka, kuma kowanne ya ce cutar da kai zai yi, ya ce wallahi ba su isa ba, ba za su cutar da kai ba sai da abin da Allah ya rubuta dama zai same ka. Wannan shine yadda da kaddara. An gane? In wani alkhairi ya same ka, shi ma daga Allah. Ainihin wanda ya tsakani ka samu wannan abu, alhamdulillah, ka gode mishi, amma dai ka san daga Allah abin yake. Kaga ba za ka yi dogaro gaba ɗaya zuwa ga wani ba, cewa ba mai bayarwa sai shi, a'a, ba mai bayarwa sai Allah. An gane? Saboda haka wajibi ne mutum yayi wannan. Waɗannan su ne kamar rukunai na imani: imani da Allah, imani da mala'ikunsa. An gane? Ba bauta musu ake ba, a'a, wai ka san akwai su, shine ma'anar imani da abin da mala'iku. Imani da littattafan Allah, su ma ba bauta ma littattafan zaka, a'a, ka san akwai su. An gane? Imani da ainihin abin nan manzannin Allah, su ma ka san akwai su, ba su ake bautawa ba, Allah ake bautawa. Su suna faɗin yadda ake bautawa Allah ne. An gane ko? A gaba za mu ji yadda Allah yake tambayan ainihin mala'iku da mutanen kirki da ainihin annabawa akan mutanen da suka bauta musu. Allah zai barrantar da su su shiga aljanna, waɗancan su shiga wuta, ba ruwan Allah. An gane? Sannan ka yadda akwai ranar tashin alkiyama, ka yadda kuma duk abin da ya same ka daga Allah yake, duk abin da ka rasa daga Allah ne. Wani bai isa ya hana ka ba, wani bai isa ya baka ba. Allah ya sa mu dace. Za mu dakata nan sai kuma in mun samu irin wannan dama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shi bashi nan.
Wata fatawa cewa kamar shugabanni ce su suka fi amfani da kalmar cewa babu bambancin addini. Ce wanda ya ce babu bambancin addini ba musulmi ba ne. To shi ma za a yi mishi uzuri da abu ɗaya, in har bai sani ba ko kuma za a tambaye shi, akwai tawili. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa udru'u shubahati bil udru'ul hudud bil shubahat. Duk abin da yake haddi ne, to ku rinka tunkuɗe shi, ku rinka ainihin kawo shubaha. An gane? Aka ce mutum ya zo ya ce yayi zina, ka ce shafa ta kai, sunsunan ta kai, abin nan kiss ɗin ta kai, har ya samu wata kafa ya ce eh kiss yayi, shikenan, wannan haddi ya faɗi akan shi. An gane?
Wannan ainihin mutumin da yake wanda ya faɗi wannan magana, sai a tambaye shi, me kake nufi? A ina nufin ne gashi gashi. Daga irin amsan da zai bayar za a gane cewa shi ya jahilci kalmar. Sai a yi mar bayani, kar ka sake faɗin haka, ba haka ake cewa ba. In za ka yi magana ka ce eh, a ainihin Allah bai hana mu'amala da wanda ba musulmi ba. An gane? Babu laifi mu haɗu mu yi wani abu tare wanda za mu ainihin na ci gaban ƙasanmu. An gane? Kai ba za ka je ainihin masallaci ba, ni kuma ba zan je coci ba. Lakum dinukum waliyadin, haka Allah ya ce. Amma an ka ce babu bambancin addini, kamar ka ce addinin ka da nashi duk ɗaya ne. An gane ko? Saboda haka sai a yi wa mutum bayani, kada ya sake ya san hikimar da zai yi. Ai yan siyasa suna da dabaru, suna da maganganu da za su faɗi na jawo hankali, ba sai sun faɗi wannan kalma ba za a yarda da su. An gane ko? Saboda haka ainihin sai a yi hattara. Mummunan kalma ce, amma kuma tana ɗaukan tawili. Har wajen sakin aure akwai abubuwa wanda yake sai an tambaye mutum, akwai maganar da zai yi wacce take ɗaukan fassara biyu. Ka riƙe hannun matarka ta ce sake ni, kace na sake ki. Eh, sai a tambaye ka me kake nufi. An gane? Ana samun irin wannan. Saboda haka akwai kalma mai ɗaukan ma'ana daban-daban. Saboda haka sai a yi mar wa'azi. Allah ya sa mu dace. Na ne na waje cewa yaronsa ne ba lafiya, aka canza mishi kuɗi zai tura shi waje. Abinda ake canzawa an bi ka'ida, ya cancanci a bashi waɗannan kuɗi akan naira 20, dala ɗaya naira 22. Saboda haka kuma ya samu wasu kuɗi daban, ya tura yaron da waɗancan kuɗi da ya samu daban. Waɗannan kuɗi da ya samu 5,000 sai ya ajiye su, yana wani lokaci ya taɓa, wani lokaci ya dawo da su, har suka shekara. To kuma ga zakka ta, tunda sun shekara zakka wajibi ne a fita musu da zakka. To yaya zai yi? Dalan zai cire ko ainihin naira zai cire? In kuma zai cire naira, da 22 zai cire ko da 82? An gane ko? In zai cire zakka da 82 zai cire. An gane? Ai mutumin da ya sai wani abu lokacin da ainihin ake sayar da ya ci riban wannan abun, akan da ribar da uwar duke da uwar kuɗin gaba ɗaya za a fitar musu. Saboda haka sai ya fitar akan yadda ainihin wannan riba da ta zo a cikin wannan kuɗi. An gane ko? Akan 82 zai fitar, ba akan 22 ba. Ba za a yi la'akari da abin da wannan rance ya ce yana tattaɓa su, ai shekara ba ta cika ba, tun daga shi dai ya taɓa ya dawo, to su wannan adadin su zai fitar ma da zakka. Ya je na sayarwa ko kuma wani abu na sayarwa, to ya kamata ya fita mishi da zakka? Komin yawan su, sai abin da ya saya su zai yi bayani a kai, su zai yi lissafi a kai. Ya saye su 500,000 misali, yanzu ana sai da su miliyan 5, kare damu da miliyan 5 sai ta shigo tukuna. Wancan 500,000 su zai fitarwa da zakka. Radda ya sayar miliyan 5, wannan ainihin 450,000 su ma zai fitar musu da zakka. An gane? Bayan ya fitar da wancan na 500 yadda ya saye shi, wannan kuma sadda ya sayar riba ta shigo. Saboda haka duk abin da ya ci riba, don uwa kuɗin ta riga ta shekara a hannun shi, nashi ne dama ya sai wani abu da shi, saboda haka zai fitar da zakka. Gado mutum ya yi, da wanda ya yi gado, da wanda aka bashi kyauta, da wanda aka bashi sadaka, daga radda aka bashi in suka shekara zai fitar ma da abun ainihin zakka. Wannan da gado da sadaka da kyauta, an gane ko? Duk layin su ɗaya. Daga radda ya samu, in adadin ya kai nisabi, in shekara ta zagayo zai fitar da zakka. Kaga akwai wani abu da ba a gane ba, ba watan azumi ne kawai ake fitar da zakka ba, ya danganci watan da ka samu kuɗinka. An gane? Ta yi wani Almuharram ma abin nan shine watan zakkar shi, wani Sha'ban ne watan zakkar shi, gwargwadon dai lokacin da ainihin in ka samu kuɗin, in wannan wata ya zagayo shikenan zaka fitar da zakka.
Yanzu da ya kasance yana da wannan dukiya amma bai da kuɗi a hannunsa.
Eh. Haka ne.
Sai da wani zai yi a ciki ya kai ba da zakka ko ya.
A'a, ka ce na sayarwa ne.
A'a, ya gaje su.
Eh, ya gada sun shekara. Ya ce ainihin uruda ne, kaya ne ba kuɗi ba ya gada, amma yana so ya sayar kuma bai sayar ba, ga abin har ya shekara. Saboda haka sai ya sayar sannan zai fitar da zakkarsu. An gane ko? Sai ya bari sai ya sayar.
Zakka shekara
In suka shekara 2, zakkar shekara ɗaya zai fitar. Eh, ba na biyu ba ne. Na wa alaikum salam. Kaman bashi ne yayi. A'a, wannan yayi daban da bashi. Zakkar shekara 2 zai fitar. Na bashi ne sai radda ya karɓa, ko ya shekara 20 a wurin mai bashin, zakkar shekara ɗaya kawai zai fitar. An gane ko? Na fitar da su. Amma in ba riba ka ci ba, kyauta aka baka misali ko ka gada, to waccan ta zama daban, sai ka kiyaye ta. Abin akwai aiki fa. An gane? Akwai aiki babba wanda yake ainihin mutum zai za a yi hattara.
Saboda haka wannan in bai shekara ba, ba za ka fitar mishi da zakka ba, sai watansa ya zagayo sannan shi ma ka fitar. Kana da wadda kake fitarwa January, wata Disamba, kana da wata ainihin August. Dole sai mutum ya sa ido akan dukiyar shi yana kiyayewa, sannan zai zauna lafiya duniya da lahira. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Allah ya
Suka samu bokaye sai ba su dukiya. Sai ba su dukiya, sai suka riƙa kyarin da ke tumaki, sai barayi suka zo sata tumaki, sai suka kasa tafiya.
Sai menene hukuncin wannan?
Sai suka kasa tafiya, aka dukiya suka saka tumaki.
Haka ne.
Musulmi ya halatta?
A ya ce mutum ne ake wasata, sai ya je wurin mai tsafi, an gane, ko menene ma, ko tumaki ko shanu ko raƙuma, an gane, ko kuma a gidan shi ake shiga, sai ya je ya samu ainihin wani boka mai tsafi ya ba shi wani abu wai kafin gida, an gane, ko kafin wannan dukiya, in yayi wannan shara duk wanda ya zo ba zai iya tafiya ba. Wannan kafirci ne, ba musulunci ba ne, an gane. Abin da aka sani a musulunci gadi, an gane ko, sai ku sa ainihin tsaro yadda waɗannan mutane ba za su sake zuwa ba, an gane. In ma da za ku yi artabu da su su kashe wani daga ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya mutu shahidi. Duk wanda aka kashe shi yana kare dukiyar shi, ya ce yana daga cikin shahidai, shi ma shahidi ne, ya mutu ainihin ya bin nan kamar wanda ya mutu a wurin yaki. Bambancin su kawai, wannan za a yi mishi wanka, an gane, za a sa mishi likafani a sabanin wancan, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi shahidi. An fahimta ko? Wannan kafirci ne, ba musulunci ba ne. Su wannan la ya zana babu ita a musulunci, an gane. Abin da yake a musulunci shine ainihin menene ake kiranta, silke da kwalkwali, an gane, da wannan abin kare wannan garkuwa. Shi garkuwa shi musulunci ya sani, in an kawo duka ka kare, a sari wannan abun, in an soke ka a samu ƙarfe a jikinka, an gane. Amma maganin tauri da maganin laya zana, wannan ba musulunci ba ne, musulunci bai san shi ba, babu shi. Ba dabo, yauwa, ba sihiri, ba dabo, musulunci duk bai yarda da waɗannan ba. Musulunci zahiri yake amfani da shi. Allah ya samu dace. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya dan yawa wani malami ya dan kara da mu ya ce kuma daga cikin kariya, in zaka kwanta ka karanta ayatul kursi, in zaka fita ka ce Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla an udalla aw udilla an azlima aw uzlama an ajhala aw yujhala alayya. An gane, kaga ka nemi kariya, bana so a cuce ni, bana so in cuta, bana so a kasa fahimta ta, bana so in kasa fahimtar wani, bana so in yi zalunci, bana so a zalunce ni, bana so in tabar, ban so a tabar da ni. Gashi nan kaga ka nemo wa kanka ainihin tsari daga wurin Allah, Allah kuma sai ya kare ka. An gane, wannan shine kau dabara a musulunci. Allah ya sa mu dace. Sallu ala nabi. Allahumma salli. Duk abin da zai zamo ainihin tabuwa a cikin aqidan mu, Allah ya kare mana ainihin wannan abu. Duk abin da zai kusanta mu zuwa ga aljanna, Allah ya nuna mana shi kuma ya ba mu ikon aikatawa. Duk abin da zai kusanta mu da wuta, Allah ya tsare mu daga ainihin wannan abu, Allah kuma ya kare mu. Ƴan uwanmu musulmi wanda suke wahala a ko'ina a duniya, Allah ya kare su, Allah kuma ya ainihin tabbatar musu da cin nasara tare da mu baki ɗaya. Allah ya ɗaukaki addinin musulunci ya kaskantar da kafirci. Akwai ƴan uwa da suke da bukatu daban-daban na ainihin abin nan kansu da kuma na wasunsu, mu ma muna da wannan. Idan akwai alkhairi, Allah ya tabbatar, in babu kuma Allah ya musanya mana da waɗanda suka fi alkhairi. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, masu ciki Allah ya sauke su lafiya, marasa shi Allah ya ba su. Mu da Allah ɗaya ɗan da Allah ya ba mu, Allah ya tsare mu a bisa tafarki madaidaici. Allah ya tabbatar da digadigan mu akan ainihin siratal mustaqim. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم أحينا سعداء وأمتنا شهداء ولا تخالفنا عن طريق الهدى يا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين.